الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta ranar Alhamis, wacce ta yi daidai da ranar 27 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 27 ga watan 3, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne majalisi na 27 a cikin wannan wata kuma na ƙarshe a cikin wannan wata, shine kuma zai zama majalisi na bakwai a cikin wannan sura. Za mu tashi aya ta 9. Kafin nan akwai tambayoyi da ɗan uwa suka aiko. Mai tambaya na farko yana tambaya akan hukuncin bulaguran mace ba tare da muharrami ba. Ya ji wani yana cewa bai halatta mace ta yi bulaguro, ta bar gari ta yi bulaguro ba tare da muharraminta ba. To menene gaskiyar wannan magana? Amsa akan wannan, akwai wannan maganar cewa mace baya halatta ta yi bulaguro ba tare da muharrami ba, amma bulaguron sai in ya kai tazaran ko kuma sai in ya kai tafiyar yini da kwana, sai in ya kai tafiyar yini da kwana. Haka hadisi ya faɗa. Baya halatta ga mace ta yi bulaguron tafiyar yini da kwana ba tare da ko kuma sai tare da muharrami. Kenan dan mace ta yi tafiya daga nan zuwa Agadas, daga nan zuwa Tawa, ko babu muharrami babu matsala, saboda ba ta kai tafiyar yini da kwana ba. Zuwa Yamai ma ba zai wuce in an tafi tun da asuba a kwana a Kwanni, da safe a wuce zuwa azahar an isa Yamai, kaga bai kai awa 24 ba. Wannan duka mace tana iya yi ko babu muharrami. Amma bulaguran da aka hana mace ta yi, aka ce dole sai tare da muharrami, sai ya kai tafiyar yini da kwana. To wannan shine yake zama haramun mace ta yi ba tare da muharraminta ba. Tambaya na biyu yana tambaya akan mutum ne ya auri mace sai ya yi bulaguro ya barta a gida tare da danginsa. To bayan ya dawo daga bulaguron kuma sai ya ji labarin an ce wai ta zama mayya, ta zama mayya har ta kama wasu daga cikin 'ya'yansa. Yanzu kuma yana son ya je wajen matarsa, mahaifiyarsa tana hanawa, domin kar ya je wajenta ita ma ta cutar da shi ko ta kama shi kamar yadda ta kama 'ya'yansa. To shine yake tambaya akan wannan. To dangance da sha'anin maita, mu a shari'a abin da muka sani da suna maita shine sihiri, sihiri da tsafi, sihiri da tsafi. Mutum ya je ya haɗa kai da aljanu ya yi tsafi, wannan shine muka sani da suna maita. Saɓani da ake cewa wata cuta ce in mutum yake shanta ya zama maye yana tashi sama kamar tsuntsu, duk wannan ba mu san wannan ba a shari'a. Abinda muka sani sihiri, mutum zai iya haɗa kai da aljanu ya riƙa yin abubuwa na sihirce-sihirce, har ma ya riƙa ba su jinin mutane suna sha. Duk wannan yana faruwa. To maza sukan yi wannan saboda neman kuɗi ko neman ɗaukaka ko wani abu irin wannan. Mutum ya je ya ɗauko ya haɗa kai da aljanu, ya je wajen bokaye su haɗa shi da aljanu, baƙaƙen aljanu, don ya samu kuɗi ko don ya samu duniya ko mulki ko wani abu. Mata kuma sukan yi wannan galibi ko don saboda kishiya ko wani dalili irin wannan. To mutum shi ne yake zuwa da kansa ya ɗauko wa kansa wannan. Duk da bincike ya nuna akwai sihiri ko kuma aljanu na gado.
Mutum yakan tashi ya samu iyayensa sun haɗa kai da aljanu domin biyan wani bukatunsu na duniya. To idan iyayen suka mutu kuma sai aljanun su dawo alaƙa da 'ya'yansu. Wani lokacin ba ka ma sani ba, sai dai ka ji kawai ana ce maka maye, saboda ana zuwa ana ganin wani aljani da surarka. Wani aljanin zai rikide ya zo da siffarka ko ya zo da surarka, ko a riƙa ganin ka a mafarki, ko mutum bai da lafiya ya riƙa kiran sunanka, saboda aljanun iyayen naka ne suke zuwa da siffarka suna tsorata mutane, sai a riƙa cewa wani ya zama maye. Wannan yana iya, mutum yana iya samun kansa a wannan halin. Kaga shi bai san hawa ba, bai san sauka ba, matsalan iyayen shi ne suka ɗauki aljanun, sai kuma abin ya dawo kansa. Wannan shi ma yana faruwa. Sannan kuma akwai maita da ake kirkira wa mutum ta ƙarya, kawai a ce wani maye ne, saboda wata ta yi mafarkinsa, ko wata ta yi mafarkinta, ta yi bacci ta yi mafarkinta kawai, ko an je ba ta da lafiya tana kiran sunanta, shikenan sai a ce ta zama maiya. Sai a ce ai yarinyar nan da ta rasu, ta rasu tana kiran sunan wanci, da haka wanci maiya ce. Musamman a ƙauye sai ka ji ana ta wannan maganan tun ana jin ta ƙasa-ƙasa har maganan ta game gari, sai a riƙa kallanta a matsayin maiya. Ita bata ma sani ba, kuma duk wanda yake danginta ne ba a yadda a faɗa gabansa. To haka maganan sai ta gama gari kafin ta zo kunnensu, maganan ta riga ta yi nisa. To sai a riƙa kiran mutum da suna maye, bai san hawa bai san sabka ba, bisa ƙarya kawai. Wannan duka yana faruwa. To ita wannan maita ta ƙarya, hanyar magance ta ga duk wanda ya san ana tuhumarsa da irin wannan matsalan bisa ƙarya, kawai ya je ya kai ƙara gidan sarki ko ya je ya kai ƙara justice. Wa'annan da suka ɗora mishi maitar a kira su su yi rantsuwa. Wannan ita kaɗai ce mafita, musamman a ƙauye. A kira su su yi rantsuwa. Mutum ya yi rantsuwa akan cewa in dai ya san yana da wani abu maita, to ta dawo kansa, a sa shi rantsuwa. Wannan shi kaɗai ne zai zane maka mafita a ƙauye. Amma in ba haka ba, duk yadda ka yi, in aka ƙaƙaba maka maitan nan, wallahi ta bi ka har abada. Kuma maita ce ta ƙarya. Wacce take ta gaskiyar, wadda mutum ya ɗauko wa kansa, to wannan shi ya ɗauko wa kansa, shi ya ɗauko wa kansa, can ya je ya ji da kayansa. Duk abin da aka yi masa shi ya jiyo, ko ɗauko da zafi bakinsa, ya je ya ɗauko aljanunsa, ya haɗa kai da aljanu, yana tsafe-tsafe, abin ya bayyana, ana kiransa da suna maye ko masihirci ko kaza. Wannan kaga shi ya jawo wa kansa. Tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan doka. Mutumin da kuma ta gadauce ta riske shi, wannan in ya dage da azkar, ya dage da azkar, don galibi abin da yake sa maitar gadon ta bika wannan tsafi shine dukiya. Idan ya zamo iyayen sun haɗa kai da aljanu ne saboda kuɗi, kuma aljanun sun sato kuɗin mutane sun kawo musu, sun yi kuɗi da wannan tsafin, su kuma da suka mutu sai kuka ci gadon wannan kuɗin, kaga kun ci kuɗin aljanu. To kaga shikenan sai aljanun su biyo ku. Hanyar da zaka bi dan ka tsira daga wannan, in dai ka tabbatar da cewa iyayen naku ne suka ɗauko wa'annan aljanu, duk abin da ka karɓa na dukiya da ka san sato ta aka yi ta wannan aljanun, ka mayar da ita, ka bayar da ita, kar ka yi amfani da ita, ka mayar da ita ga masu ita in an sani, in ba a sani ba ka sadaukar da ita. Idan ka sadaukar da wannan dukiyar, ka nemi dukiyarka ta halal, sai ka dage da azkar da karatun Qur'ani, za ka rabu da wannan matsalar. Amma matuƙar kana riƙe da wannan kuɗin na gado da aka samo ta hanyar tsafi kana ci, ko ka ce ka za ka rabu da wannan aljanun, ba za ka iya rabuwa da su ba. To shawarar da za mu ba shi wannan da aka ɗauka ma matar shi maita, ba mu san wace iri ba ce, ɗaukowa ta yi da gaske ne ta je ta ɗauko, a'a cin riskanta ta yi. Kai akwai wanda in an ɗafa masa maita aka ce wani maye ne a ƙauye, idan baya yin azkar da gaske shaidanun sai su zo su bi shi saboda su batar da mutane. Shi fa bai san ana yi ba, amma sakamakon ana ce masa maye, ana ce masa maye, wannan suna idan ya yi ƙaurin suna, to tun babu aljanun na gaske da gaske sai aljanun su taho da gaske, sai su yi alaƙa da shi, sai su riƙa tsorata mutane. In ya karɓa su kulla alaƙa da gaske, in bai karɓe su ba su je can su riƙa tsorata mutane da sunansa ba tare da ya sani ba. Duk wannan yana faruwa. Amma idan mutum ya dage da azkar da karatun Qur'ani, zai rabu da wa'annan matsalolin. Da haka ita tata wadda aka makala mata ba ma iya sanin wace iri ce, ɗaukowa ta yi, ƙazafi aka yi mata, Makala mata aka yi, ya yi bincike ya san daga ina maganan ta samo asali. In an tabbatar da cewa maganan ƙarya ce, su kai ƙara, su kai ƙara. In ta kama ta yi rantsuwa, ta yi rantsuwa. Wannan ne kaɗai zai kuɓutar da ita daga wannan halin. Amma duk wanda aka dafa masa maita a ƙauye, to sai ya yi da gaske kafin ya yi ƙoƙari ya raba kansa da ita. Wani ko ya yi rantsuwa, ko ya yi rantsuwar ma, wa'insu sai sun ci gaba da ganin sa matsayin mai, in dai a ƙauye ne. Wannan matsaloli ne wanda mun san su, mun zauna cikin su. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Malam zai karanta aya ta 9, faɗin Allah ta'ala: ishtaru bi ayati llahi samanan qalila fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Allah ta'ala ya ce ishtaru bi ayati llahi samanan qalila. Malam Allah ya shigansa da rahama ya ce ishtaru bi ayati llahi alquran, wato sun saya da ayoyin Allah, mana sun sayar da ayoyin Allah wanda shine alqur'ani, samanan qalila, da wani dan farashi kankani, min duniya, na duniya. Sun bayar da ayoyin Allah, sun karɓi wani farashi kankani na duniya. Ay taraku ittiba'a hali shahawati wal hawa, sun bar biyayya ga ayoyin alqur'ani saboda sha'awowi da bin son zuciya. Fasaddu an sabilihi, daga sai suka toshe mutane, suka kange daga bin hanyar Allah. Fasaddu an sabilihi ay dinihi, sai suka kange daga bin addinin Allah, ko suka kange kansu, sannan kuma suka kange wasunsu. Innahum sa'a ay bi'sa, lalle su yayi muni, ma'ana cir, ma kanu ya'malun, da abin da suka kasance suna aikatawa. Amaluhum hada, wannan aiki nasu da suke aikatawa na sayar da ayoyin Allah da 'yan kuɗi kaɗan. A yayin da Allah subhanahu wata'ala ya bayyana abin da muka ji a baya, a nan kuma sai yake bayyana mana sababi na asali wanda ya sanya su suke yin yaudara a cikin addini. Sababi wanda yake shine sababi na asali wanda ya janyo suke yin yaudara a cikin addini, su mushrikai suke karye yarjejeniya, suke kullatar muminai a zuciyarsu, wanda wannan ya zamo shine ɗabi'arsu. Dalilin da yasa suke warware yarjejeniya, suke gaba da mumini, suke yaƙar su, saboda ishtarau bi ayati llahi samanan qalila, saboda sun sayar da ayoyin Allah da 'yan kuɗi kaɗan. Abinda ake nufi da al-ishtira a nan shine al-istibdal wal isti'ad, shine musanyawa da kuma wato canzawa. Isti'ad shine kamar yadda wani abu ya zama iwad na wani abu. Sun musanya ayoyin Allah da 'yan kuɗi kaɗan. Abinda ake nufi da ayatullah shine kullu ma ja'a bihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min ayatin qur'aniyya. Abinda ake nufi da ayoyin Allah a nan, tunda ayoyin Allah suna zuwa da ma'anoni guda biyu, akwai ayatun kauniyya, akwai ayatun shar'iyya. To nan ana nufin ayatu shar'iyya. Ayatu shar'iyya kuma shine dukkan abin da manzo Allah ya zo da shi min ayatul qur'aniyya, min ayatin qur'aniyya, na ayoyin alqur'ani, da kuma ta'alim samiya, ilmantarwa wadda take mai kyau, tahdi ila alkhairi wal falah, irin ilmantarwa da take shiryarwa zuwa ga alkhairi da rabauta. Amma suka bar wannan shiryar, suka musanya ta da wata 'yar buƙata kaɗan ta rayuwar duniya. Sai zama ma'ana anna sabab al-asil alladhi hamala haula al-mushrikina ala al-ghadar, sababi wanda ya zanto shine na asali wanda ya dora wa'annan mushrikan akan yaudara da karya yarjejeniya, wa alal fujuri wat tughyani inda al-quwwa, suka zama fajirai masu aikata fajirci da dagawa a lokacin da suke da ƙarfi, wa alal mudahanati wal mukhada'a inda ad-da'f, ko kuma su dawo su riƙa yin mudahana da mukhada'a, suna gaya muku maganganu masu daɗi a lokacin da suke da rauni, suka san ba za su iya yaƙar ku ba, sai su riƙa gaggaya muku maganganu masu daɗi da za su kwantar muku da hankali. Dalilin da yasa suke yin wannan, annahu mustabdalu bi ayatin lahi almutadammina li kulli khairin wa falah, sun musanya ayoyin Allah, ayoyin da suke kunshe da dukkanin alkhairi da rabauta, sun musanya su da samanan qalila, wani dan kuɗi kaɗan, ay aradan haqiran min a'radid dunya Wa zakharifuha, min a'rad dunya wa zakharifiha, wato sun musanya ayoyin Allah da wani wato ɗan buƙata kaɗan, wasu 'yan kuɗi kaɗan daga cikin bukatu na duniya da ƙyale-ƙyalen duniya. Sai zamo sifata farashin da aka yi da cewa kaɗan, samanan ƙalilan, baya daga cikin al'ausaf al-mukhassasa lin nakirat, ba sifa bace da aka khassase ta ga nakirori. Nakira tana zuwa littaqlil, tana kuma zuwa littaksir wani lokaci. A'a, nan huwa min al-awsaf al-lazima lis-samani al-muhassil bil ayat, yana daga cikin sifofi da suke lazimtar farashin wanda aka, wato farashi wanda aka same shi bil ayati, ta hanyar sayan shi da ayoyi. Duk wani samani da ayoyi ne aka bayar aka saye shi, kaɗan ne. Li'anna kulla samanin yu'khazu fi maqabil ayati la fa huwa qalil. Duk wani farashi, duk wani tukuici da zaka karɓa a muƙabilin ayoyin Allah wanda zaka musanya addinin Allah da shi, to wannan ɗan kaɗan ne. Ko da ya kai fan taɓa sama, ko da ya kai malala gashin tinkiya, a baka dukiya malala gashin rago, a baka zinari daidai da dutsen Uhud don ka bayar da addininka, don ka musanya addininka, wannan abin da ka karɓa ɗin ɗan farashi ne kankani. Ka bayar da abin da yake shine mafi girma, wanda shine addini da zai baka rayuwa mai daɗi a duniya, ya baka rayuwa mai daɗi ta har abada a lahira, sai ka musanya shi da wani abin duniya, to wannan farashi ne kankani. Wannan shi yake nuna wautar wanda zai yi wasarere da addininsa, wanda zai yi sakaci da addininsa saboda duniya. Wani ya yadda je yi tsafi don ya samu duniya, wani ya yadda je yi tsafi don ya samu kuɗi, ya je ya bokanci don ya samu kuɗi, wani ya yadda ya je ya yi shirka don ya samu mulki, ya binne saniya ko jaki da rai don ya samu mulki, don ya hau kujeran mulki. Wani ma ta shekara 5, wani ta shekara 10, wanda ya daɗe akan wannan kujeran zai iya zuwa ya binne jaki da rai, ya yi tsafi, ya sayar da ayoyin Allah da wannan ɗan farashi kankani, kujeran mulki ta shekara 5 ko shekara 10, wanda baka da tabbacin zaka kare ta. Wani saboda kuɗi zai je ya yi wannan, wani saboda ya suna ya shahara a ji shi ko ina zai je ya sayar da ayoyin Allah da 'yan kuɗi kaɗan. Duk abin da zaka samu, kai a ɗauki duniyan nan gaba ɗaya a baka duka, a ce taka ce, a muƙabilin addininka, wannan farashi ne kankani da bai taka kara ya karya. Kenan dole mu shiga taitayin mu, mu san cewa abin da Allah ya ba mu na wannan addini na musulunci, abin da Allah ya ba mu na wannan sunna da muke kanta ta manzan Allah, wani abu ne da babu farashin da ya isa ya siye shi. Wani abu ne Allah ya ba mu mai tsadar gaske, mu ne ba ma ganin kimar abun. Inda za a kimanta maka kimar wannan sunnar da kake kanta ta manzan Allah, to ba wani abu na duniya da ya isa ya saye ta. Kenan mutum ya san cewa ba karamar falala da rahama da jin kai da baiwa Allah subhanahu wataala yi masa ba, kasancewarsa musulmi, musulmin ma Ahlus sunna. Ibn Ashur ya ce haula alladhina baqu ala shirki min al-arabi ba'da fathi Makkah wa zuhur al-islam. Yace wa'annan da suka ci gaba da zama akan shirka cikin Larabawa bayan an yi fatuhu Makka, bayan musulunci yayi ƙarfi, amma suka ci gaba da zama akan shirka ala mu'zami biladil arab, daga cikin yawa yawan garuruwan Larabawa, laysa lahum tira'un fi sihhati al-islami wa nuhudi hujjatihi, ba su da shakka ko kokwanto game da ingancin musulunci, ba su da kokwanto game da ƙarfin hujjar musulunci. Walakinnahum baqu ala shirki, sai dai su sun zaɓi su ci gaba da zama akan shirka, limanafi'a yajtanunaha min awaidi qaumihim, saboda wasu dangin amfaninnuka da suke samu daga al'adun mutanensu. Suna da abubuwa na al'adu da suka saba a cikin mutanensu da suke samun duniya da wannan al'adun. To saboda su ne suka kasa bin addinin gaskiya bayan kuma sun san cewa gaskiya ne. Yace min gharatin yashunnuha ba'duhum ala ba'd, na farmaki da sashen su yake kai wa sashi, muhabbatil ahwalil jahiliya, sashen su yakan kai wa karamar kabila ko wata kabila farmaki ya ƙwace dukiyar da take hannunsu. Suna kiran wannan alghazu a wancan lokaci. Kawai sai ku kai ba tare da ta yi muku laifin komai ba, Kawai za ku je ku yaƙe ta, ku ƙwace dukiyarsu da matansu, ku mai da 'ya'yansu bayi. Da wannan hanyar suke arzikta kansu, da kuma abubuwa da suka saba na ahwal na lokacin jahiliya, min khamrin wa maisirin wa zinan, na shan giya da caca da zina. Musulunci ya zo ya hana wa'annan abubuwa, su kuma ba su shirya barin shan giya ba, ba su shirya barin caca ba, ba su shirya barin zina ba. Akwai wanda ya zo wajen manzon Allah ya ce shi zai iya barin komai in banda zina. Ya yadda ya karɓi musulunci, amma da sharadi a bar shi ya riƙa zina. Manzo Allah ya ce mun yarda, karɓi musuluncin. Ya karɓi musuluncin. Bayan ya musulunta, manzo Allah ya ce zaka yadda ai da mahaifiyarka? Ya ce a'a. Zaka yadda ai da yarka? A'a. Zaka yadda ai da yar uwarka? A'a. To duk wanda zaka yi zina da ita, mahaifiyar wani ce, yar wani ce, kanwar wani ce, matar wani ce, sai ce zinar ma ya bari, hadda zinar ma ya tuba. Kaga da jan hankali manzo Allah ya dawo da shi ya daina zinar. Wani ya taho har ya kusa kawowa Madina dan ya musulunta, sai aka sanar da shi cewa manzo Allah ya hana zina. Ya ce ai ni ban damu da zina ba. Manzo Allah ya hana cace, ya ce bata dame ni ba. Aka ce fa manzo Allah ya hana shan giya. Ya ce to shan giya? Aka ce eh. Ya ce to zan koma garinmu in yi shekara guda ina shan giya in more, in na shekara ina sha na yi tatil, to sai in dawo sai in musulunta. Da ya tafi wajen sauka daga kan taguwa sai ta kada shi, sai wuyan shi ya karye, sai ya mutu. Bai karɓi musuluncin ba saboda shan giya, saboda giya ya fasa karɓar musulunci. To da yawa daga cikinsu sun ƙi karɓar musulunci ne saboda waɗannan abubuwa da suka saba da su na lokacin jahiliya, irin su zinace-zinace, caca da shan giya da sauransu. Wa ghairi zalika min al-muzammat wal ladhat al-fa'ita, da wani wannan na abubuwan zargi da abubuwan jin daɗi masu wucewa. Malai ya ce wa zalika shay'un qalil, wannan abin da muka ambata dan abu ne kaɗan. Asruhu alal huda wan najatu fil akhirah, wa abna asaruhu alal huda wan najati fil akhirah, sai suka zaɓe shi akan shari'a da tsira a ranar gobe kiyama. To kaga sun yi zaɓen tumun dare kenan. Falikauni ayati sidqil qur'an asbahat sabitatan indahum, ya ce saboda kasancewar ayoyi da suke nuna gaskiyar alqur'ani, ayoyin sun waye gari tabbatattu a wajensu, sun yadda da ayoyin gaskiya ne. Ju'ilat misla malin bi aidihim, sai aka mayar da waɗannan ayoyin kamar misalin wata dukiya ce da take hannunsu, bazaluhu wa farratu fihi, da suka miƙa shi suka yi sakaci da shi, li ajali iqtina'i manafi'a qalila, dan su karɓi wani dan amfani kaɗan, dan su karɓi wani dan amfani kaɗan wanda shine duniya, shan giya da zina da sauransu. Falizalika massala halahum bi hali man ishtara shay'an bi shay'in, shi yasa sai aka kwatanta halin su da halin wanda ya bayar da wani abu ya sayi wani abu. Sun bayar da ayoyin nan da suka yadda da su, suka san gaskiyarsu, suka san amfanin da yake da gaskiyar da take cikinsu, da ƙarfin hujjar da yake cikinsu, suka bayar da su, suka karɓi wani ɗan farashi kankani na duniya. Shi yasa aka kwatanta su da wanda ya bayar da wani abu ya sayi wani abu. Aka ce ishtarau bi ayati llahi samanan qalila. Ka duba tafsirin Ibn Ashur, juz'i na 10, shafi na 125. To wannan shine halin da yawa daga cikin wanda suke kan bid'a a yau. Zaka samu da yawa daga cikinsu sun gane gaskiya. Akwai wani dan bid'a da in yana magana kana gane wannan ya fahimci gaskiya, ya fahimci sunna. Akwai yan bid'a da yawa wanda in kana jin maganganun su zaka gane sun gane sunna. Zan iya ba da misalai akan wasu da yawa daga cikinsu wanda daga maganan su kake gane sun fahimci sunna, amma wallahi ba za su iya binta ba, saboda can inda suke ɗin nan an tara musu ƙasa, an tara musu duniya, an tara musu abin duniya, an kamba masu, an ɗaukaka su. Gani suke idan sun bar wannan matsayin sun dawo sunna, to sun faɗo ƙasa kenan. To su kuma ba su shirya dawowa ƙasa ba, sai su ci gaba da dogewa akan bid'ar su da saban Allah su da abubuwa da suke aikatawa na kurakurai. To duk wanda ya haka ya zalunci kansa. Imamu Shanqiti ya nisantar da maganar wasu daga cikin malamai da suke cewa wannan ayar ta sauka ne akan waɗansu larabawan ƙauye waɗanda suka zo suka kulle yarjejeniya da manzan Allah. Sai manzan Allah abanna, sai Abu Sufyan da ya ji labari sai ya kira su, Suka zo gidansa, ya ciyar da su abinci mai daɗi, suka ci suka ƙoshi. To sai ce su je su warware alkawarinsu da manzan Allah. Sai suka je suka warware alkawarinsu da manzan Allah. Suka ce sai wannan ayar ta sauka, ishtarau bi ayatin lahi samanan qalila, sun sayar da ayoyin Allah da 'yan kuɗi kaɗan, shine ɗan abincin da Abu Sufyan ya ba su. Ibn Ashur ya ce wannan magana ba gaskiya ba ne. Ya ce li'anna hazihi al-aya, abin nan ash-Shanqiti, Imam Shanqiti yake cewa ayar ba gaskiya ba ne, li'anna hazihi al-aya min Bara'a, ya ce saboda wannan ayar a suratu Bara'a take, nazalat ba'da Islami Abi Sufyan, ita kuma suratu Bara'a ta sauka ne bayan Abu Sufyan ya musulunta. Li'anna Aba Sufyan aslama amal fathi ama thamani, saboda Abu Sufyan ya musulunta a shekaran da aka yi fatuhu Maka, shekara ta 8. Wa hazihi nazalat ama tis'in, ita kuma wannan ayar ta sauka a shekara ta 9 bayan hijira. Kaga ashe cewa Abu Sufyan ne ya ba su abinci kaza kaza ba gaskiya ba ne, dan ayar ta sauka ne bayan Abu Sufyan ya musulunta. Ka duba Al-Azbun Namir min Majalis Shanqiti. Je ina sauraron tafsirin da muka yi, ina cewa Al-Azbul Munir, mai yiwa ma haka ne ta faɗa a baya. Al-Azbun Namir, Al-Azbun Namir ma'ana ruwa masu daɗin sha. Al-Azb shine ruwa masu daɗi, shi Al-Azb an-Namir shine ruwa masu daɗin sha. Min Majalis Shanqiti, wato tafsiri ne da yake a Madina, wanda ya sauke Qur'ani daga farko zuwa ƙarshe, sannan ya sake komowa kuma aka faro shi daga farko kafin ya kai ƙarshe Allah ya masa rasuwa. To akwai kasakasai da ake ɗauka, yana yi kamar wannan sautin da mutanen nan suke ɗauka. To ba daga baya sai aka samu wani ɗalibi, Dr. Khalid bin Usman As-Sabt, ya ɗauki wannan kasa-kasan, ya bibiye su, ya mayar da su rubutu, magana ce ya mayar da ita littattafai, ya mayar da ita littafi, sai masa suna Al'azbun Namir min Majalis Shanqiti fi Tafsir. A juz'i na 5, shafi na 297 ya faɗi wannan. Sannan ya sake faɗa a juz'i na 5, shafi na 297 ɗin nan dai, ya ce واختلف العلماء بالمراد بهذا الثمن القليل, malamai sun yi saɓani game da abin da ake nufi da wannan farashi ɗan kaɗan. Wata haƙiƙu, maganar gaskiya, insha Allah ta'ala, in Allah ya so, shine annal ma'ana, abin da ake nufi, annal kuffara tabaddalu min ayati llahi wal amali bima jaa anillahi thamanan qalila min mata'il hayatid dunya. Ana nufin wa'annan kafiran sun musanya da ayoyin Allah da kuma aiki da abin da ya zo daga Allah, sun musanya shi da ɗan kuɗi kaɗan na rayuwar duniya. Ya ce huwa masalan, ya ce shi alal misali adamu taqayyud bi shar, alal misali shine rashin ƙayyade kansu da shari'a da suka yi, wa baqa'uhum ala ma kanu alai, da kuma wanzuwarsu akan abin da suka kasance a kansa, suka ci gaba da dogewa akan kafircinsu, wattiba'uhum ahwa'ahum, da kuma bin soye-soyen zukatansu da suka yi ta yi. Wannan shine abin da ake nufi da wato samanan qalila din, wanda Allah ta'ala ya ce bi'sa ma sharu bihi anfusahum an yakfuru bima anzalallah. Cir da abin da suka sayar da rayukansu da shi, shine kafircewa da suke yi game da ayoyin Allah. A suratul Baqara aya ta 90 sai aka nuna kafircewa game da ayoyin Allah shine abin da suka sayar da rayukansu da shi. Fata'awwadu min hadha ittiba'ahum hawahum, sai suka musanya wancan, suka musanya lahirarsu da bin son zuciya, wa baqa'uhum ala ma kanu alaihi, da wanzuwarsu akan abin da suka kasance a kansa, li'annahu ahabbu ilaihim, saboda shine suka fi so. Wa hadha shay'un tafi, alhali wani abu ne kaskantacce, ta'awwadu minhu sa'adata dunya wal akhirah, wanda suka musanya shi da sa'ada duniya da lahira. To kaga duk wanda ya haka ya janyo wa kansa babbar asara. Allah ya ce ishtaru bi ayati llahi samanan qalila, sun sayar da ayoyin Allah da 'yan kuɗi kaɗan, fasaddu an sabilillah, sai suka kange daga bin hanyar Allah. Faɗin sa fasaddu an sabilillah, wannan bayanin ne lima ya tarattabu ko lima tarattaba ala istibdalihim bi ayati llahi samanan qalila, bayani ne game da abin da ya rattabu akan musanyawarsu da suka yi game da ayoyin Allah da ɗan farashi kankani. Lafazin as-saddu da Larabci shine al-man'u wal hailulatu bayna shay'i wa ghairihi, shine hanawa da kuma shamakancewa tsakanin wani abu da waninsa. Ana yin amfani da shi a Larabci ya zamo fi'ili lazim, ana iya mai da shi kuma ya zamo muta'addi.
Idan mun mai da shi fi'ili lazim, sai mu ce sadda fulanun an shay'i sududan, ma'anansa a'rada anhu, wane ya kange kansa daga kaza. Sadda fulanun an shay'i, wane ya kange kansa daga kaza, ya kange kansa daga musulunci, ya ki shiga addinin musulunci, ya yi watsi da addinin musulunci. Wannan mun mai da shi ya zama fi'ili lazim. Kuma muna iya mayar da shi ya zama fi'ili muta'addi, mu ce saddahu an shay'i, ya kangewa ne daga kaza. Iza sarafahu an shay'i, idan ya karkatar da shi daga wannan abu. Mutumin da ya kange kansa daga bin musulunci, ya hana kansa bin musulunci, ana iya cewa sadda, wato ana iya cewa sadda an sabilillah, ya kange kansa daga bin hanyar Allah. Sadda fulano, wane ya kange kansa anil islam, daga musulunci. Sannan kuma na iya cewa sadda fulanun fulanan anil islam, wane ya kange wane daga bin musulunci. Duk wannan yana faruwa. Kenan asaddu an sabilillah yana faruwa ta hanyoyi guda biyu: ko ka kange kanka, ko ka kange waninka. Ka hana wa kanka bin musulunci, saddu an sabilillah ne. Sannan ka hana wa wani shiga musulunci, shi ma saddu an sabilillah ne. To a nan duka ma'anonin guda biyu suna gaskata akan wannan jumlar fasaddu an sabilillah. Saboda ma'anarsa anna haula'il mushrikin qad ishtaraw bi ayati llahi samanan qalila, sun sayar da ayoyin Allah da dan kuɗi kaɗan. Ya tarattabu ala zalika an a'radu an tariqillahi alwadiha almustaqima, ma'ana sun bijire wa hanyar Allah wadda take haskakakkiya miƙaƙƙiya, allati ja'a biha nabiyuhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wadda annabi Muhammad ya zo da ita. Walam yaktafu bi hadha, amma ba su wadatu da wannan kadai ba, bayan sun hana wa kansu bin shari'ar Allah, bal sarafu ghayrahum anha, kuma sai suka karkatar da wasunsu daga bin wannan shari'a. Wa mana'uhu min ad-dukhul fiha, suka hana wa waninsu shiga cikin wannan shari'a ta musulunci. Kaga shi ma wannan saddu an sabilillahi ne. Duka laifukan guda biyu sun aikata. Fasaddu an sabilillah, sun hana wa kansu bin hanyar Allah, sannan kuma suna ƙoƙarin hana wa wasunsu, har ma suna yakar musulunci, suna ƙoƙarin ganin cewa bai ci gaba da yaɗuwa ba. Sai Allah ya ce innahum sa'a ma kanu ya'malun, lalle su yayi muni abin da suka kasance suna aikatawa. A innahum sa'a ma kanu ya'malun ɗin nan tazil ne usida bihi bayanu su'i aqibatihim, wato wani reshe ne aka yi wa ayar wanda aka rufe ta da shi, wannan manufar kawo shi dan ayi bayanin munin akibarsu, wa qubhi a'malihim, dan a nuna munin ƙarshen su da kuma munin ayyukansu. Ay innahum sa'a wa qabha amaluhum alladhi kanu ya'malunahu, ya munana aikin su da suka kasance suna aikatawa da kange mutane, kin bin hanyar Allah da toshe mutane daga bin hanyar Allah. Wannan aikin yayi muni da abin da suke na sayar da ayoyin Allah da 'yan kuɗi kaɗan. Min ishtira'ihim bi ayati llahi samanan qalila, abin da suke yi na sayar da ayoyin Allah da 'yan kuɗi kaɗan. Wa min sududihim anil haqqi, da abin da suke yi na kange kansu daga bin gaskiya. Wa saddihim li ghairihim, da kuma kange waninsu da suke yi anhu game da bin gaskiya, wannan yayi muni. Wa sayujazihim Allahu ala dhalika bima yastahiqunahu ala iqabin shadid, kuma da sannu Allah subhanahu wataala zai sakanka musu akan wannan da abin da suka cancanta na azaba mai tsanani. To wayannan ayoyin duka za mu ga tun daga suratul Anfal da muka kamo har zuwa nan, siyaki ne da ake magana akan abin da ya shafi alaƙar musulunci, alaƙar musulmi da mushrikai, yadda za su yi alaƙa da irin yadda ya kamata su mu'amalce su, tun daga suratul Anfal har zuwa nan, har zuwa ayoyin da za mu ci gaba da tafsirin su nan gaba a bayan Ramadan insha Allah, duk akan wannan siyakin ne. Wanda kuma ayoyin suna ƙara fito mana da yadda za mu yi mu'amala da kowane kafir, yadda za mu yi, suna karantar da mu yadda za mu yi mu'amala da kafirai, yadda za mu yi mu'amala da mutanen da suke karkatattu, yadda za mu yi mu'amala da mutanen da suke batattu. Duk musulunci ya koyar da mu. Kenan sai mu bi koyarwar musulunci idan muna so mu rabauta a cikin al'amuranmu. Hali da muke ciki a Nijar wannan na gwagwarmaya tsakaninmu da wasu maɓannata da ɓata gari da turawa da sauransu da suke ƙoƙarin cewa sai sun mamaye ƙasarmu, sun samu cikin kaskanci ƙarƙashin mulkin mallakarsu, muke ƙoƙarin kwatar 'yanci. Duk wannan ayoyin za su karantar da mu matakan da ya kamata mu bi domin cimma burinmu. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya Wato ba mu lada akan abubuwa da muka karanta wanda suka dace da daidai, abubuwa kuma da muka faɗa na kurakurai Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Ba za mu tsawaita ba saboda akwai malaman da suka zo mun gayyato su, to ba za mu riƙe su su daɗe ba, cewa yau za mu rufe tafsirin, haka za mu yi addu'o'i, sannan kuma mu ba wa malaman mu su ƙara mana da jawabi da jan hankali a matsayinsu na manya wanda sun san jiya sun san yau, duk abin da za mu hango za su fi mu hango shi. Ana ci abin da babba ya hango, yaro ko ya hau bishiyar rimi ba zai hango shi ba. To sai su kare mu da wasu kalmomi, sannan kuma a rufe mana da addu'o'i. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Muna fatan abin da muka karanta wanda ya zama daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu wataala ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب غمومنا وهمومنا يا رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته وحفظه وتدبيره آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا وتجمع بها أمورنا وتصلح بها أحوالنا وتزكي بها أعمالنا. اللهم أصلح ديننا، اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، يا حي يا قيوم يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. To gashi dai Allah madaukakin sarki da kaddarawa shi da ganin damar shi ya kaddari halartar mu a nan domin nuna farin ciki da godiya da kammala ko shirye-shirye na kammalawa Game da ibadodi da aka gabatar da su a cikin wannan wata mai alhurma. An dai sha tafsiri, an sha salloli, an yi azumin Ramadana, gashi har an taho zuwa ga ƙarshe-ƙarshe. Yau za a tsaida wannan tafsiri na bayan sallar la'asar kamar da aka tsara. To, 'yan uwa, muna ɗan da yin jan hankali game da irin wannan ayyuka, a kula da wannan ayyuka. Wannan ayyuka ne masu tsadar gaske, masu yin sunan sun kashe lokacinsu, sun ɓata lokacinsu, sun cilasta ma rayuwarsu, suka ɗan lalabo wannan abun, suka zo suka faɗa mana shi. To kar mu zaman tofa, mu mai da kanmu kamar dai a yi ruwa bisa haƙo kawai, sai dai a yi a zaka dai a taru kuma a tashi a wace. A rinka tsayawa ana lura, lalle ba kowa sai ya zan kamar wani ba. Shi Allah bai maimaitawa. In yayi mutum guda duniya, bai ƙara irin shi na biyu, sai dai wani yake daban. Ko da kaga da wane da wane suna da kama guda, suna da daraja guda, suna da inda Allah ya bambanta su a cikin abubuwa. To mun san da wannan, amma kai ya zamanto kamar yadda Allah madaukakin sarki yake yi mana misali, yake cewa anzala minas sama'i ma'a, Allah ya saukar daga sama ruwa. Ruwa wannan dai da aka sani na sama suna zubowa. To ba ruwan kaɗai ba ne Allah yake magana a kansu, a'a, ilimomi ma wa'inga kamar ruwa ne. Ayoyin Alkur'ani wa'inga kamar ruwa ne yake saukar da su. Anzala minas sama'i ma'a fasalat awdiyatan biqadriha. Sai kowace magudanar ruwa, kowane gebe, kowane gulbi, kowace ƙorama sai ta ɗauko gwargwadon abin ta iya ɗaukowa. Fasalat awdiyatan biqadriha fahtamala saylu zabadan rabiya. Ita magudanar ruwa sai ta ɗauko kumfa mai yawa, sai ta ɗauko kumfa mai yawa, ita magudanar ruwa. Fasalat awdiyatan, abin nan, fahamal, abin nan da yake cewa fasalat awdiyatan biqadriha fahtamala saylu zabadan rabiya wa mimma yuqiduna alayhi fin nar ibtiga'a hilyatan aw mata'in zabid misl. Haka ma yake nan, bai da wuyan misali a nan wajen. Haka ma yake yadda ake narka zinari da azurfa da uranium da abin da suke kama da su na daga abubuwa da aka hiddo a cikin ƙasa. Za ka ga sun ɗauko kumfa da yawa, amma wannan kumfan ainihin ba su ba ne, su ainihinsu suna nan daban. Su ainihinsu suna nan daban, zinara ainihinta tana nan daban, ba wannan kumfan ba ne ita. To haka nan ne shi ma wannan ilimomi suke. In Allah ya sauko ilimomi daga sama, kamar yadda ya sauko ruwa daga sama, za ka ga ruwa an sauko ta, kowace ƙorama za ta ɗauki gwargwadon nata, kuma sai ta kwaso kumfa kuma mai yawa. Haka ma ita zinara sai ta kwaso kumfa mai yawa. Sai Allah ya ce, wa amma zabadu fa yazhabu jufa'a. Amma shi kumfa iska zai ɗauke shi ya tafi kawai banza. Wa amma ma yanfa'un nas, amma abin da yake amfanin mutane, fa yamkusu fil ard, sai ya zauna a cikin ƙasa. Kazalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil. Haka Allah yake mana misalin gaskiya da ƙarya. Kenan mu zan amfani da abin da aka karanta mana, kowa ya koma gida, kakka aji. Ga Allah ya kawo muku abubuwa masu sauƙi yanzu, suna ɗan ƙara muku sauƙin abubuwa.
Karatu da duk aka yi an ɗauke shi cikin abin ɗauka kenan, sai ka tai ka ƙara sauraren shi. Inda da ake yin shi hankalinka na wani waje, to in ka koma gida sai ka ƙara sauraren shi, ka natsu ka ƙara sauraren shi, ka kama abin da ka kama, don abubuwan gobe su ba da amfani. Mun sani dai, mun sani Allah in yayi abin shi ya wuce, ya wuce. Amma ana son dai ko ba mu yi kamar su can masu hikima suna cewa tashabbahu wa illam takunu mislahum, ku yi kama ko da ba ku zan kamar su ba, to ku dan kamanta, ku dan zan kamantawa. Shine abin da ake buƙata cikin irin waɗannan zama da ake yi. Mutane su zan amfana da abin da aka faɗa musu, ba an yi ba kawai shikenan ya wuce. Ka taho kai hankalinka daban yake, ba nan hankalinka yake ba, ka mai da hankalinka can wani waje. Shi ko wannan karatun ba na ba ne kawai niyya ce, yi ne. Duk mai yi sai ya samu abin gurgurdan shi. Shi Allah yake cewa walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Wannan alqur'ani mun sauka shi domin karanta, ko akwai mai karantawa? Muna shirye Allah mu karanta. To duk wanda ya karanta Allah zai sanar da shi bayanin shi. Haka ya ce manzo Allah, fa iza qara'nahu fattabi qur'ana summa inna alaina bayana. Dan aka karanta maka shi to kai ta bibiya, kai ta bibiya, sannan wurin me yake ganar da kai bayanin shi. Kana jin malamai, yanzu na karanta wata aya, in wani ya zo bai ƙara ya ƙara karanta ta, zai faɗi ababe da yawa wanda ban faɗi ba. Wani ma in ya zo ya ƙara karanta ta, zai faɗi ababe da yawa wanda wancan ma bai faɗi ba, ni ma ban faɗi ba. Haka ne ƙur'ani shi, kowa Allah yana ba shi gurgudan ɗan rabon da ke gare shi ciki. To saboda haka wannan ayyuka mu sa su cin kanmu, mu kula da su, mu rinka maida su, su ne ibadodinmu da muke neman Allah ya da mu a kansu. Ba kullum wani ba zai zo ya fa, a'a, ba kullum wani ba zai zo yi, wata rana wanan nan babu shi. To wanda ke da kai wasu ko na lillahi wa inna ilaihi raji'un, su ma ya kamata kenan su dan amfana da abin da aka faɗa musu, su dan amfana da abin da aka faɗa musu. Ina ganin dai ba da dogon ɓata lokaci ba, a nan ne dai zan ɗan takaita. Mu ce dai Allah Maɗaukakin sarki ya sa abin da aka yi mana wa'azi cikin wannan lokuta ya amfane mu, kuma ya sa dalilin tsiranmu ne duka mu dukanmu gaba ɗaya. Muna fatan wanda suka asasa wannan abubuwa suka mutu suka bar mu a kansu, Allah ya musu gafara. Mu ma kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu da tsarewar shi, ya cika mana cikin irin wannan hanyoyi. An san dai ƙasashenmu da musulmi muna da cikin matsaloli wanda muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ya muna a cikinsu. ‘Yan uwanmu da suka rigaya cikin irin wannan hanyoyi, Allah ka musu gafara. Mu da muka rage, Allah ya sa mu cika da imani. Yara masu neman karatu, Allah ka ba su karatu ya Allah. Malumanmu, Allah ka tsare mu da su Allah. Allah ka ba mu abin nan haɗin kai da yafe juna a tsakaninmu. Allah ka ba mu hankulin zaunawa a tsakaninmu, saboda shi zama na tare wannan yan uwa abu ne mai wahalar gaske. Zama ne wanda za a yi shi a tsaye aljanna. To a shaidan baya son haka nan, shi kullum bai son haka nan. To da haka sai mun yi ƙoƙari, muna addu'a, muna yahewa, muna kau da kai, muna yi kawo ba mu ji ba. To da irin wannan abubuwa sai mu samu kai ƙarshe, mu samu ƙarshe wanda yake na ƙwarai. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu zama lafiya mai ɗorewa. Allah, wannan rashin ayyuka da samari suke ciki, Allah ka ba su ayyukan yi masu albarka. Allah, wanda ka ba jari na sana'a, Allah ka samu jarinsu albarka. Wanda ba su da jari, Allah ka ba su. Allah, almajiran masu neman karatu, Allah ka ba su. Allah, tsofaffi da muke tare da su, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su lafiya, kuma Allah ya mu da su duka cika mana da imani. Yara da muke wani ɗawainiya da su, Allah ƙarfafa zukutansu ya Allah. Wanda suka bauɗe ba su tauba, Allah ka maido mu da su ya Allah. Wanda ake tare da su, Allah ka ba su damar ya Allah. La hawla wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa wakil.
Na'am, malam.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. To, muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan wuri, ba don komi ba saboda irin ƙoƙarin da malamai suka yi da sauran mabiya akan wannan addini na Musulunci. Muna gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kaddare mu muka sadu, ya sadar da mu da wannan wata mai alhurma, wanda wata ne wanda in Allah Tabaraka wa Ta'ala sa ka dace da alherin da ke cikin shi, ibada akwai wadda ta ɗaya rana in ka same ta, kai sa ka bai da ta yi ibada ta wata 1000, ta yi ibada ta wata 1000. Wasu watan nan yana gobe tsaya ma suka bar duniyan nan, wasu radda ya tsaya suka bar duniyan nan, wasu ana cikin shi suka bar duniyan nan. To gashi dai mu ma dai Allah ya taho da mu kusan ƙarshen shi, ba mu sani ba ko muna daga cikin wanda za su ga ƙarshen shi ko ba mu ciki. Amma abin da muke roƙo ga Tabaraka wa Ta'ala, ayyukan da dai muka yi ciki Allah ya karɓe su. Malamai da suka dage da karanta wannan littafi na Allah, Alƙur'ani, dama Alƙur'ani an saukar da shi cikin wannan wata, haka aka fara saukar da shi. To wannan malamai Allah ya saka musu da alkhairi, dare da rana sun jajirce suna wannan karatu. Sai dai mai fata mu ce Allahumma ij'alna min allazina qalu sami'na wa ata'na wa la taj'alna min allazina qalu sami'na wa asaina. Allah, muna roƙon ka tabaraka wa ta'ala ka sa mu cikin waɗanda suka ji kuma suka ce min bi, mun yi da'a. Allah, ka sa mu cikin waɗanda suka ce mun ji amma mun yi watsi da al'amarin. Wala takunu kallati naqalat gazlaha min ba'di quwwatin ankafa. Musulmi, kada mu kasance kamar wannan wadda ta kulla zare ta tunka zaranta, sai da ya daidai ta kare shi daidai zare ta koma daga ba ta cicire, ta cicire, ta yi watsi da shi. Kan mu kasance haka. Ka san kamar irin kiyamar laila ɗin nan da ake in watan na ya kama, mafi yawan mutane yan ciga kiyamar laila ne. Wani dai daga bana sai baki ba ya ƙara kiyamar laila ko tarka a biyu watan nan 11, sai dai wannan watan ya zo, sai dai mutum ya ta kwana yana kwance tun harkon dare har ƙarshe kamar buhu. Sai yin kiyamar laila ta zo, wannan da za ka ga gani ita kanta wannan in ta zo nan ma akwai 'yan dubararta. Wasu dai ba su zawa su yi ta sai 20, sai daren 27, kamar irin na jiyan nan. A yanka diba duk masallaci inda ake kiyamar laila jiya ya cika duka, maza da mata. To wani daga yau, daga jiya ya sabka. Aikin Allah jajircewa ne ake a yi ta yin shi ko da lokaci, saboda ka san wanda aka kalba ba. Jajircewa ne ake da farilla da nafiloli. Kuma farilla da kuke, nafila da kuke ganin ta nan sekur ce, kamar yadda kuke ga duk inda ka ga mota akwai sekur ta taya. Saboda me? Saboda waccan da ke rule in ta hude sai a kwance ta ɗauko waccan sekur asa, ba sai a tahi ba. To in ba sekur fa sai zama. To haka aikin farilla haka yake. Kuma kowace farilla Allah ya sa mata nafila, kowane aikin farilla Allah ya sa mai nafila. Kaga dai haji dai wannan ta farilla ga nafilar ta nan umra. Azumi wannan da muka yi na farilla ga nafilar shi na azummai da dama da dama. Akwai na kwana 3 a duk wata, akwai na Litinin da Alhamishi. Kaga farilla shi ne. Sallah kowace ce bayan farilla akasarinsa akwai nafila, saboda in farillan nan ta samu naƙasi to nafilan nan ne ake ɗaukowa a liƙe wannan wurin. Shi yasa mutane sai suka ɗauki sallar nafila kamar wasa, sai ga mutum ya nutsu ga sallar farilla amma ya zo ga nafila sai ga ya taɓa wani abun da ya taka karya ba. A'a, yi ta daidai ka nutsu sosai kamar yadda ka yi farilla, saboda aka samu cikas Ga farillan nan, to da wannan nafila za a yi faci a liƙe wannan wurin. Ko menene na farilla, Allah ya sa mai nafila, saboda mai saboda tausaya mana. In nan mun gwabce, to nan sai mu samu sai mu gyara. Allah ya taimake mu. Malaman da suka wannan ƙoƙari, Allah saka musu da alkhairi. Yan uwa musulmi wanda suka yi hidimomi akan wannan ayyuka, yara da mayya, Allah saka musu da alheri. Wanda suka yi sa dukiyoyinsu suka yi irin waɗannan ayyuka, kullum muna sa cikin addu'o'i, dukiyoyin nan nasu Allah ƙara su, Allah abkaka su, kuma Allah sa albarka cikinsu, kuma Allah ya tsare su, ya tsare musu dukiyoyinsu daga sharri masu sharri. Allah ka bi ibadodin, Allah gafarta malamanmu na farko da na yanzu. Allah cika mu da imani. Iyayen maza da mata wanda suka gabata, Allah ka musu rahama ka ji kansu. Wanda suke da Allah cika mu da imani. Ɗalibanmu maza da mata da ɗiyanmu da jikokinmu wanda suka saki hanya suka gwabce, muna roƙonka tabaraka wa ta'ala ka karkato zukatansu komo ga daidai. Wanda suke kan daidai, Allah ƙara tabbata su akan daidai. Ɗalibai maza da mata, Allah ba su fasaha, Allah wanke musu ƙwalwarsu, ya sanya musu ilimi mai amfani wanda zai amfani al'umma musulmin duniya gaba ɗaya. Muna roƙonka tabaraka wa ta'ala, kamar yadda malamai suka jaddada, wannan dai ƙasa tamu, kowane mutum ya bar mancewa akan yi ma ƙasar nan addu'a mu samu zaman lafiya da mu samu lafiya da zaman lafiya. In ba don zaman lafiya ba, wannan zaman ba mu samu mu yi shi, bai yiwa. Ko ba ka gani, kana ji duniya ga yadda take, kana ji duniya ga yadda take. Musulmi su wuni da azumi, sai sun taho wurin sahur, bama bamai sai ta faɗa musu, wasu mutu, wasu karire, wasu ibilisai. Kariba wannan masifa. Allah ya sauke, Allah ya agaza musu. Mu karanci Fatiha da salatu Annabi sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله وارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.